Duk da kasancewar akwai wasu mutane da ake kira da suna masana tattalin arziki a Najeriya, kuma su ne suke ba gwamnatoci na 'yan siyasa shawarwari ga dabarun da ya kamata su bi domin haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Sai dai kuma sun kuskure tun daga lokacin da suka fara ba da waɗannan shawarwari, waɗannan gwamnatoci suke ɗauka waɗannan shawarwarin, babu abin da yake faruwa sai sace dukiyar talakawa tare da ƙaƙubawa talakawa mummunan talauci. Menene yake haɓaka tattalin arziki? Menene abin da yake janyo arziki da ainihin walwala su yawaita cikin al'umma, sannan talauci ya ƙauracewa wata ƙasa? Ba komai ba ne, adalcin shugabanni ne. Haka zalika wadata al'umma da kuɗi shine zai janyo haɓakar tattalin arziki, ba matse bakin aljihu da wasu 'yan siyasa suke yi ba suke azurta kansu. Sheikh Abdul Muttalib Gidado ya yi tsokaci akan wannan tare da shagwabe ga gwamnatocin. Ya yi waɗannan jawabai ne yayin da yake gabatar da karatun littafin da yake bayani akan alamun tashin alkiyama, inda yake magana akan dawowar Mahadi. Yana mai ba da labarin yadda Mahadi idan ya zo zai wadata mutane da kuɗi har sai an kai za a ba mutum kuɗi ya ce baya buƙata. To kaga idan talaka sun wadata, gwamnati duk abin da take samu za ta adana ne a cikin asusunta. Amma idan gwamnati ta jefa talakawa a cikin yunwa, to fa matsalolin ƙasa za su yi ta ƙaruwa. Idan haka ne, ta ina ne harajin Tinubu da cire tallafin man fetur ɗin da Tinubu yayi da sauran tsaraba-tsaraba da gwamnatin Tinubu take kawowa zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya, musamman kasancewar shugabannin Najeriya ba kan wallasa ba ne wajen wawure kuɗaɗe? Ta ina ne ɓarawo zai iya hana ka ci da sha, ya takure rayuwarka, ya ce wai yayi haka ne domin tattala maka kuɗaɗenka?
Babban abin da yake sa yalwa da wadata shine adalcin shugabanni da raba dukiya daidai wa daida da tsayawa akan gaskiya. Wannan shi ke kawo wadatar zuciya, wadatar arziki. Ko yanzu da ba mahadin bai zo ba, ko yanzu kuka samu gwamnati tun daga sama har ƙasa, ba wai shugaban ƙasa kaɗai ba, ba wai gwamna kaɗai ba, ba ministoci kaɗai ba, ba wai sanatoci kaɗai ba, ba wai rep kaɗai ba, ba wai kwamishinoni kaɗai ba, ba wai permanent sakatare kaɗai ba, ba wai daraktoci kaɗai ba, ba wai parastatal MD MD da DG DG, a ce dukkansu ɗinnan gabaki ɗaya manzuma curin gwamnatin da alƙalai da shugab executive da legislative da judiciary da civil servant, gabaki ɗaya ɗin nan a samu aƙalla kashi 60 cikin 100 adalai ne. To wallahi yanzu arziki zai wadata, arziki zai wadata, za a samu lafiya. In dai aka samu waɗanda za su tsara al'amura, a ce a cikin waɗannan ɓangarori ɗin da 'yan kasuwa, a ce ɓangaren executive, duk wani executive wanda yake tanfiziya kenan, wanda yake zartar da al'amura, shugaban ƙasa, gwamna, ciyaman, duk wani executive. Aka samu legislative, duk wani ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar shine ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar sanata, ɗan majalisar jiha. Aka samu judiciary ta gyaru, alƙalai tun daga Supreme Court har area court har magistrate court, ga baki ɗaya duk inda zaka je kashi 60 ma cikin 100 adalci za a ma, abin da yake na gaskiya shi za a yi, ba compromise. Aka samu MD MD da mu'assasat na gwamnati da wannan ministry ministry da menene menene, ma'aikata ɗin, sojoji da post post, kowa aka samu wannan. To wallahi yanzu shikenan arziki zai wadata. Ai da yawa daga cikin Turai haka aka samu. Turan nan yanzu da muke ganin su da arziki, da ƙasashen Laraba da yawa da muke ganin su da arziki, ai adalcin da kwatantawa da suke yi, ba ɗibar hauka ba irin na mutanen mu 'yan Afirka. Mutum ya ɗebi abin da ma ya fi ƙarfinsa da iyalinsa, ya ɗebi abin da babban musiba, ka ɗebi abin da kai da matarka da 'ya'yanka har ka mutu baka iya cin 5% abin da ka ɗiba, 95% hisabi za a ma a lahira, kuma baka ci ba, suna can a banki, suna can a kamfanoni, suna can a hannun jari, a menene, ka zuzzuba su. Ka ebo abin da kai da iyalanka ba ku iya cin 5% in dan dai suturarka ne da abincinka da motarka ta shiga da menene, kuma 95% suna jibge, kuma daɗa jibga kake. Dole ka ga abubuwa duk sun lalace a ƙasa saboda lalatattu ne suka fi yawa. In ka duba ɓangaren executive ɗin, lalatattun sun fi yawa. In ka duba legislative, lalatattun sun fi yawa.
Judiciary lalatattun sun yi fi yawa, ma'aikatan gwamnati lalatattun sun yi yawa, MD MD da DG DG lalatattun sun yi yawa. In ka je sojoji, lalatattun sun fi yawa. In ka je custom, lalatattun sun fi yawa. Immigration, lalatattu sun fi yawa. EFCC, lalatattu sun fi, ICPC, lalatattu sun fi. Malaman makaranta na firamare da secondary da jami'a da institution, lalatattun sun fi yawa. In ka zo 'yan kasuwa, lalatattun sun fi yawa. In ka zo ma'aikatan masu aikin ƙarfi, lalatattun sun fi yawa. To ya za a yi wai mu ga wani abin kirki a Najeriya? Dole mu ga lalata, ga ta nan ita za mu yi ta gani da talauci. Lalatattu sun fi yawa ko ina ka je. Ba wani yanka, ba wani magana daidai da za mu gani, saboda mun yadda kan mu yi daidai din. Kowa a karan kansa ya yadda ba zai yi daidai ba, to kuma wa zai yi ma daidai? Shi yasa wannan yake nuna adalci da kowa ya tsare inda yake, kowa ya kula da abin da yake ƙarƙashinsa, kowa ya abin da ya kamata. To in an yi haka, da haka ne ake haɗuwa a ceto ƙasa, ba wani da wayo da dabara ba. Da haka ake ƙoƙari a haɗu a ceto ƙasa. Allah ka iya mana.
Haka zalika malam ya tsokaci game da zaɓe, inda malam ya ambaci yanda addini ya tsara zaɓen shugaba na gari, amma mu ba haka muke bi ba. Turawa sun mana wayo, sun kawo mana wasu tsare-tsare da hatta a ƙasar su ba haka fa suke gudanar da zaɓen su ba, ba haka suke zaɓar shugabannin su ba. Amma mu a yanzu mutum komai tarihin sata da yake da shi, ko da an ce manemin mata ne, mashayin giya ne, kai ko da an ce mai safarar miyagun ƙwayoyi ne, ko da an ce ana zargin sa da buga jabun kuɗi, ko da ko an ce a lokacin da ya gwamna shi ya fi kowa sata a cikin jerin gwamnoni, da dukkan wata tuhuma da aka taɓa yi masa, to fa mutanen mu musamman za a ba su taliya, za a ba su atamfa, wasu kuma ma malaman addini in za a sirranta da su a ba su kuɗi, za su fito suna cewa a zaɓi wannan ɗan siyasar, ba tare duba da dukkan wata sifa da addini ya tanada da al'ada da ma hankali da ɗabi'ar 'yan adam ta tanada ba.
Wannan ma a wannan gaba shine matsalar mu ma. Ashe shugabanci yana da criteria da mutum zai zama shugaba, ba kowane kwashi kwarab ba kawai a ɗebo shi ya zama shugaba. Shugabanci yana da criteria. Yanzu ya kamata a ce in muna da hankali a Najeriya nan, mu zo mu cewa zai zama kansila, ga criteria ɗinsa, ga sharaɗan da za ka zama kansila. Ce sai an bi menene tarihinka, ya ka taso. Bayan fa qualification, an duba qualification ɗinka na karatu, ka gama secondary school, a ce qualification duk wanda ya gama secondary school zai iya tsayawa kansila. To kuma yaya mutuncinka yake da inda ka yi aiki? Aƙalla a samu duk inda ka je ka yi aiki a samu recommendation na waɗanda ka mulka ka yi aiki tare da su da abokan aikinku mutum 10 su kawo takarda cewa mutumin kirki ne kai. A samu 'yan unguwarku, a samu dattijai 'yan unguwa, a matsayin dattijai 'yan shekara 50 zuwa sama, a samu mutum uku su yi recommendation ɗin mutumin kirki ne kai. A samu matasa mutum uku na unguwarku su yi recommendation cewa mutumin kirki ne kai. A samu waɗansu ma'aikatan gwamnati na unguwarka wanda suke da awareness mutum uku da za su yi recommendation mutumin kirki ne kai. Sannan kuma sai a je wannan yana ce sai a je a kai ka NDLEA, sai su bincika jininka su ga kan ɗan ƙwaya ne kai ko ɗan ganye, ka taɓa shan ƙwaya ko baka taɓa shan ƙwaya ba. To duk in aka haƙa wannan sai a ce wannan criteria ce da in mutum ya cika wannan sharaɗan zai zama kansila. To in ciya an cewa kansila uku uku, in wanda zai zama ciyaman kuma sai a ce biyar biyar, wanda zai zama gwamna sai a ce goma goma, wanda zai zama shugaban ƙasa a ce ɗari ɗari. To a sa criteria wadda za a zinta shugabanci. Sannan kuma lokacin da ka riƙe mukami kaza ya ka riƙe, sai a ce masu irin wannan siffofin za mu zamo shugaba. To wannan fa haka ake fa shugabanci. Amma mu ba haka ake ba. Tun a jam'iyya waɗanda za su zaɓo wanda zai tsaya takara ya tsaya jam'iyya mafi yawan su lalatattu ne. Wasu waye delegate ne, ka je ka bincika delegate ɗin unguwarku yanzu, ka je ka bincika delegate ɗin da suke zaɓen ciyaman da suke zaɓen gwamna da shugaban ƙasa na kowace jam'iyya, ka je ka duba ka ga su waye. Wala mafi yawancinsu da wani tsohon ɗan karta.
Sai wani tsohon ɗan banga da ya gama yawonsa a shaye-shaye, sai wani tsohon ɓarawo, sai wani tsohon wanda ya rinka yawo da kalanda ana yanka a gari. Duk waɗannan tsaffin diddigar marasa aikin yin, sai kaga da yawa su ne delegate. Bai iya rubutu, bai iya karatu, kuma shi zai zaɓo ma gwamna ya fito wai a jam'iyya. In ya je in aka bashi takardar, sai dai ya ce ku rubuta mun wane, a rubuta sannan a jefa. Bai iya rubuta la da ajami wala da Hausan boko, bai iya rubutu. Wannan shi zai kai ka ce zaka ga daidai? Ƙarya ce kawai, ba wani daidai da za mu gani. Mun ci gaba da shan wahala kenan. Amma ya kamata a ce in muna da hankali mu san suwaye za su zama shugabanninmu, wani criteria za mu sa. Ko ta jam'iyya ta sa criteria ɗinta kafin ma ka zama qualified a tsayar da kai kansila ko ciyaman ko ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko gwamna ko shugaban ƙasa ko sanata. Kafin a sa ka, wata criteria jam'iyya ta bayar? Bayan jam'iyya ta ajiye wannan criteria ɗin, wanda ya ci in ya zo secondary election akwai wata criteria da za a sa, duk wanda bai kai ta ba a yi disqualify ko jam'iyya ta fito da shi. Duk wanda aka san tsohon ɗan ganye ne ko tsohon ɗan giya ne, to malam ka je ka tuba da shan giyar ka, amma ba ma so ka samu arziki ka dawo. Da Allah ka koma gefe kai ta istighfari. Don aka ga tsohon macuci ne ya riƙe wata ma'aikata wanda ya kuɗin, yanzu dai tunda ba mu kai ka kurkuku ba, ba mu ɗaure ka kuɗin mu da ka ci ba lokacin kana da permanent secretary a waje kaza, kana director a waje kaza, kana MD a waje kaza, ka riƙe kaza, ka cinye kuɗin al'umma, ba mu kai ka kurkuku ba, kuma dan me zaka dawo mu ƙara zaɓen ka shugaba? Da Allah je ka ci kuɗin ka kai ta istighfari can ku ƙarata da Allah. Wanda ka yi gwamna a gwamnan nan shekara 8 ba wata tsiya kai ba, kuɗin al'umma biliyoyi ake zinka, dan me zaka zama sanata, ka zama shugaban senate ko ka zama shugaban kaza? Dan me case ɗinka yana EFCC, ka ci kuɗi, kuma kai ne shugaban kaza, yanzu an baka kai ne minista, kai ne kaza? Wannan wani irin mutane ne? Wasu irin mutane ne waɗannan? Wasu irin mutane ne waɗannan? Ta yaya za mu ga daidai don Allah? Wallahi ba yadda za a yi mu ga daidai, saboda ba mu so daidan ba kuma ba ma san shi. Duk taron masu laifi ka je ka duba a ƙasar nan, an yi sanatan da ya fito daga Neja, tsohon babban ɗan sanda da ya yi bincike a manya-manyan laifuffuka, da ya shiga sanata ya fito me ya ce? Haka ya ce ya ga duk criminals ne a kujerun, daga tsohon ɗan pushing ɗin drugs pusher, mai safarar ƙwaya, sai mai kaza, sai mai kaza. Abin da ya ce kenan. Aka ce ishiru ka daina wannan magana, bai sake magana ba. Ya ce shi ya ga waɗannan ne, ya ce duk. To wallahi da yawa haka muke. Amma kuma Allah yana ta nuna ma, hadisai suna ta nuna ma ya za a yi a gyara. Hanya ɗaya ce ta gyara, in ba mu bi ta ba shikenan. Shugabanci, yadda ake zaɓen shugabanci a musulunci, akwai ahlul halli wal aqd wanda za a zaɓa, wanda turawa kuma sun mana wayo. Yanzu a America akwai su, duk yadda gama garin aka yi zaɓe a America sai an kai wa'yancan, su za su yi zaɓe wanda ba su fi 200 ba. In ka ci miliyan kaza a zaɓe, duk gama gari sun zaɓe ka, in wa'yannan aka yi rinjaye ba a zaɓe ka ba, ba za ka zama shugaban ƙasa ba. Su ne ahlul halli wal aqd, a samo masu hankali. Saboda wanda suke jefa ƙuri'un nan ai da yawa gauga'iyun ne, 'yan daba, 'yan ganye, mahaukata, 19 19, duk haka suke zuwa su jajjefa ƙuri'u. Kuma ita wannan bala'in siyasar da ƙuri'ar karuwa da ta limamin gari duk ɗaya ce. To ai sai a samo masu hankali a ce kai 'yan Kano, in kun gama zaɓen gwamna ga wasu mutum 100 masu hankali daga ko'ina, to su kuma su yi zaɓen su a gawa za su zaɓa a cikin ku, wanda ba a isa a saye su da kuɗi ba. Su duba su gawa ya cancanta su dangala ƙuri'a, wanda ya ci a ce to shi ya ci. Su ne ahlul halli wal aqd da shari'ar musulunci ya zo, amma turawa duk sun ɗauke shi. Mu muna nan musulmi ba mun ƙi. Ya ce wa hadha ya'ani anna al-mahdi, wannan yake nuna shi al-mahdi Muhammad bin Abdullah, mai suna Muhammad bin Abdullah, Lan ya'rifa nafsahu annahu al-mahdi, shi ma da kansa bai san shi mahadi ba ne ba. Al-maqsudu bil ahadith, abin da ake nufi, abin da hadisan suke nufi, hatta yubayi'uhu an-nas, har sai mutane sun man mubaya'a, wa yastami'una alaihi, sun taru a kansa, wa laysa bi talibin lil khilafa, shi ba mulki ma yake so ba, wala dhanna li ahliyatihi laha, kuma bai zata ba cewa ya cancanta ma yayi mulkin. Walidhalika yubayi'uhu an-nas wa huwa kare, da haka mutane za su zo su man mubaya'a, kai zaka shugabance mu, yana ki. Ɗaya daga cikin abubuwan kuma daman da musulunci ya zo na shugabanci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo yana neman mulki ido rufe, ruwa a jallo, yana ta dace, to wukila ilaihi, Allah zai bashi da mulkin sa, ya ce to ka ci mulki, kai karke nema, ha maza ha mata, to je ka kai ta lamarin ka, sai Allah ya zame hannunsa daga kanshi. Duk wanda kuma aka zaɓo bai su, aka ce a'a ka zo, yana a'a ku ƙyale da Allah zo, ya zo aka bashi, to sai Allah ya taimake shi. Saboda ai asali da kaga wani yana do or die a mulki, to ƙarya yake, ba don ya taimaki al'umma yake ba, yana da wata hidden agenda, yana da wani abin. Amma in dan in taimaki al'umma ne, in hana idona bacci don mutanen Kano su ji daɗi, don 'yan Najeriya su ji daɗi, don 'yan local government ɗin su ji daɗi, na san nauyin da yake gabana, to in ma aka fara da an ce ba ni ne ba, sai in ce alhamdulillahi, Allah ka sauke mu wannan nauyin. Sai ka koma gefe, daman gyara kake so. Amma da yake iba kuɗi ake so, so ake kafi kuɗi, ka yi kaza, ka yi kaza, to shine ake do or die. Domin in yanda musulunci ya ce a yi mulki haka za a yi 100% ba za ka kauce ba, wallahi sai mun zo muna neman wanda zai mana gwamna mun rasa, saboda wahala ce zai je yi, saboda babu wani daɗi a ciki. Shi yasa masu mulkin da baka gane bambanci a tsakaninsu da talakawa, babu wani daɗi, tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam har sauran khulafa'ur rashidun dukansu. Duk wanda ya mulki alamin hajin nubuwa zaka ga ba daɗin mulkin yake ji ba, sai challenges. Sai ka duba mutanen da ko a wannan zamanin akwai mutanen da sun riƙe manyan mukamai, amma sai ka rasa menene su, me suka yi. Allah ji kan wani malamin mu Hassan Nur, Haji Nur a Sudan, ya riƙe alƙalin alƙalai, ya vice chancellor, motar da yake hawa ta makaranta ce, duk wannan mukaman da yake da akwai. Kai lokacin Numeri da 'yan musulmi 'yan harka islamiyya suka takura Numeri sai an yi shari'ar musulunci, suka hura ma wuta, ya rasa yadda zai yi, sai tara su ya ce ku zo don Allah, ni ina so in yi shari'ar musulunci, amma ku kawo mun wanda bai cin haram, ni in gan shi in bincika, sai in bashi, shine alƙalin alƙalai. Kawai suka je suka taho da Haji Nur, ya tsaya a gaban Numeri. Numeri ya kalle shi ya ce taɓe jam, wannan halal ɗin ma bai ci. Haka Numeri ya ce wannan halal ɗin ma bai ci, kuma ƙyale haram, halal da ta halatta tashi ma wannan bai ci. Ya ce ku je ku bashi. Kawai bujarrar ganin shi yayi, ya shigo ya kalle shi, abin da ya ce kenan, ya ce wallahi wannan halal ɗin ma bai ci. To kaga ba da ba kenan, a yanzu ma za a samu mutanen. To shine mulki kuma, ka hana idan ka bacci, ka hana idan ka jin daɗi, ka hana komai don ka taimaki, domin kai abin da kake nema dalilin mulkin nan ka samu aljanna, ba burgar duniya ba.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.